الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan ka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Talata, wanda shine yammaci na 2 ga watan Zulqa'ida, watan 11 a wannan shekara ta 1422 bayan hijirar manzon sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 15 kenan, 15 ga watan 1 shekara ta 2002 miladiya, don ci gaba da karatun littafinmu mai albarka Riyadus Salihin. Wannan kuma shine darasi na 53. Idan ba manta ba, jiya mun faro magana ne a cikin babi da yake magana dangane da girmama malamai da manya da ma'abuta falala da gabatar da su akan waninsu. Kan wannan muke har zuwa hadisi na 359, wanda a kansa muka tsaya. Hadisin Abdullahi dan Umar, Allah shi kare da a gare shi, wanda ya ce: arani fil manami atasawwaku bi siwakin faja'ani rajulani ahaduhuma akbar min al-akhar فتناولت السواك أو فناولت السواك الأصغر فقيل لي كبر فدفعته إلى الأكبر منهما. أنا مكبر. Kun kasa ganewa. Hadisin Amr bin Shu'aib ana bihi an jaddihi. To, za mu tashi kan hadisin Amr bin Shu'aib. Wa ana Amr bin Shu'aib ana bihi an jaddihi radiyallahu anhum قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ليس منا من لم يرحم صغيرنا ويعرف شرف كبيرنا. حديث صحيح، رواه أبو داود والترمذي، وقال الترمذي: حديث حسن صحيح. وفي رواية أبي داود: حق كبيرنا. Wani hadisi an karɓo shi daga Amr bin Shu'aib, daga babansa, daga kakansa, Allah shi kare da a gare su. Yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya ce: laysa minna man lam yarham saghirana, baya cikin mu dukkan wanda baya jin kan ƙaramin mu, baya jin tausayin ƙaramin mu, wa ya'rif sharafa kabirina, kuma baya sanin girman babban mu. Wato dukkan mutumin da yake ɗabi'arsa shine baya jin tausayin na ƙasa da shi, ko baya ganin girman na sama da shi, manzo Allah ya ce wannan baya cikin mu. Ina fata an fahimta. Shine Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ke cewa wato lafazi ne da ya shafi wa'idi, firgitaswa. Duk laifin da manzon Allah ya ce laisa minna, laisa minna man fa'ala kaza, laisa minna kaza, laisa minna kaza, to akwai firgitaswa a ciki. Domin ta iya yiwa baya cikin mu yan aljanna, ta iya yiwa baya cikin mu musulmi, ta iya yiwa ma'anarsa baya cikin mu managarta bayi, ta iya yiwa baya cikin mu ahli sunna. Ina fata an fahimta. Saboda zai iya ɗaukan waɗannan ma'anonin, sai yasa sai ƙunshi firgitaswa. Da haka duk abin da manzon Allah ya ce baya cikin wanda ya aikata kaza, to kamata mutum ya yi ƙoƙari ya nisanci wannan abin kare aikata. Ina fata kun fahimta. Yanzu a nan gurin ya kamata kenan ga dukkan kowane musulmi ya ji tausayin na ƙasa da shi, na ƙasa da kai ta fuskar shekaru, na ƙasa da kai ta fuskar dukiya, na ƙasa da kai ta fuskar wato kowane irin abu. Kuma ka girmama wanda yake na sama da kai, na sama da kai ta fuskar shekaru, na sama da kai ta fuskar dukiya, ta fuskar ilimi, ta fuskar kowane irin abu. Kar kai masa hasada, kar kai masa kyashi, kamar yadda na kasan kuma kar ka azabtar da shi, kar ka ba shi wahala. Wannan hadisi ne sahihi, Imam Abu Dawud da Tirmidhi sun ruwaito. Imam Tirmidhi ce hadisin hasanun sahihun. Wa fi riwayati Abi Dawud, a riwayar Abu Dawud, a madadin ya ce wa ya'rif sharafa kabirina, sai ce wa ya'rif Haqqa kabirina, duk dai ma'anar da ya ce. Can ya ce wa ya'rif sharafa kabirina, ya gane mutuncin babban mu, ko kuma haqqa kabirina, haƙƙin babba daga cikin mu, mutum ya gane haƙƙinsa. Haƙƙin babban cikin mu kuma shine mutunta shi, kimanta shi, darajanta shi, daidai da yadda ya dace da koyarwar shari'a musulunci. Wa an Maimun ibn Abi Shabib rahimahullah anna Aisha radiyallahu anha marra biha sa'ilun فأعطته كسرة، ومر بها رجل عليه ثياب وهيئة فأقعدته فأكل، فقيل لها في ذلك فقالت: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أنزلوا الناس منازلهم. رواه أبو داود، لكن قال ميمون: لم يدرك عائشة. وقد ذكره مسلم في أول صحيحه تعليقا فقال: وذكر عن عائشة رضي الله عنها قالت: أمرنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أن ننزل الناس منازلهم. وذكره الحاكم أبو عبد الله في كتابه معرفة علوم الحديث، وقال: هو حديث صحيح. Wannan hadisi an karɓo shi daga Maimun ibn Abi Shabib, tabi'i ne cikin tabi'ai. Yace lalle Aisha, Allah ta kare da gare ta, marra biha sa'ilun, wani mutum mai roko ya wuce ta wajenta, wato ko mai bara ko mai roko, fa fathu kisratan, sai ta ba shi kamar rabin gurasa, ka falga rabi ka ba mutum rabi. Wa marra biha rajulun, sai wani mutum ya sake wucewa bayan wancan na farko, alaihi thiyabun wa hay'a, ga tufafi a tattare da shi, wa hay'a, da shiga ta alamar kamala saboda wancan na farko. Fa aqa'adathu, sai ta bashi wuri, ta ce zauna a nan. Fa akala, ta kawo masa abinci ya zauna ya ci. Fa qila laha fi zalik, da aka ce dan mai kika bambanta su? Wancan ya wuce kin bashi rabin gurasa ya tafi yana ci, wannan ya zo har sai da kika zauna da shi kika bashi shimfiɗa sannan kika bashi yake ci. Fa qala, sai ta ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah sallallahu da mutum Allah ta kara tabbata gare shi da iyalan gidansa ne ya ce: anzilun nasa manazilahum, ku saukar da kowace mutane daidai matsayinsu. Manzo Allah ya ce ku saukar da kowane mutane matsayinsu, mai babban matsayi a bashi babban matsayi, mai na tsakiya a bashi, mai na ƙasa kuma a bashi. Wannan hadisi rawahu Abu Dawud, Imam Abu Dawud ya ruwaito shi. Lakin malai ce sai dai kala, shi kanshi Abu Dawud ya ce Maimun lam yudrik Aisha. Shi Maimun ibn Abi Shabib, wato tarihi ya nuna bai riski ummuna Aisha ba, da haka ta yaya zai riwaya daga gare ta? Da haka sanadin hadisin munqati ne. An gane ku? Wa kullu ma lam yattasil bi hali isnaduhu munqati al awsali. Da haka hadisi munqati kuma da'if, domin nau'i ne daga cikin nau'ika na hadisi da'if idan an ce munqati. Kun gane ku? Wa qad zakarahu Muslim fi awwal sahihihi. Imam Muslim ya ambaci wannan hadisi a farkon ingantaccen littafin sa ta'liqan, amma ba da sanadi ya kawo shi ba, ya kawo shi a matsayin hadisi mu'allaq. Fa qala, ya ce wa zukira an Aisha, kaji da lafazin da ya ambace shi, wa zukira an Aisha ta radiyallahu anha qalat, an ambato daga Aisha, Allah shi kare ta gare ta, ta ce amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah ya umarce mu an nunazzila an-nasa manazilahum, mu saukar da kowace mutane daidai matsayinsu. Wa zakarahu al-Hakim Abu Abdullah fi kitabihi Ma'rifatu Ulum al-Hadith. Al-Imam Hakim Abu Abdullah an-Naisaburi ya ambaci wannan hadisi a cikin littafinsa Ma'rifatu Ulum al-Hadith. Wa qala, da ya ambace shi sai ya ce huwa hadithun sahih, hadisi ne sahih. A gaskiyar al'amari hadisi ne sahih, ina ba da amma za a fahimci cewa yana daga cikin sunnar Manzon Allah ajiye mutane a matsayinsu a cikin waɗansu hadisan daban ingantattu ba wannan ba. A aikata manzon Allah Ya riƙa ajiye kowane mutum a matsayinsa. Daga cikin hadisan da zan iya tunowa yanzu yanzu nan, manzon Allah na zaune cikin gida wata rana, ga wani adadi na sahabbai a ƙofar gida sun zo suna sallama. Sun nemi izini, aka ce su tsaya a waje. Sai na Abubakar ya zo, da ya sallama ya nemi izini, sai manzon Allah ya ce a ce ya shigo. Ba sauran suna waje ba. Umar ya zo, da ya sallama ya nemi izini, sai shi ma a ce ya shigo. Kaga ba ce sauran su shigo ba. Ina ba za mu fahimta. A ce ya nuna matsayin Abubakar da matsayin Umar ya tsira matsayin sauran. In ba haka ba da sai a ce su ma duk kowa ya shigo. Amma suka zana suna jira Abubakar ya zo ya shigo, Umar ya zo ya shigo. Kaga wannan ya nuna ajiye mutane a daidai matsayinsu. Hadisi da dama a cikin sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna nuna haka. Wato zalunci ne kace wajen mutane ɗaya ne. Irin yadda dama daga cikin yan uwa suke fahimta, duk wanda ya fahimci suna sai ɗauka an zama ɗaya, an zama ɗaya kawai, sai a kama hannu sai a kafa an zama ɗaya. Ba wani ba a zama ɗaya ba. An fahimta ko? Matsayin mutane daban-daban. Akwai wanda za a girmama saboda iliminsa, akwai wanda za a girmama saboda shekarunsa, akwai wanda za a girmama saboda hidima da yake wa addinin musulunci. A karanta masa saboda wannan matsayin gaman ƙasar ɗin da Allah ya bashi. Yana gina masallatai, yana gina makarantu, yana kaza, yana kaza, gwargwadon yadda mutum ke aikin alkhairi to sai a bashi kima saboda a karfafe shi wajen aikin alkhairi, kuma saboda ya zanto zabarar da mutane su yi aiki irin nashi. To wannan ita ce ka'ida ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikin sunnarsa. Hawa sai duk bayanan nan da ne ba gane ba kenan. To a ta baka wannan tambayar ba da ka gane. Domin tun da nace abin da hadisin ya kusa ya zo a cikin me? Wasu hadisai. A aikata annabi ya aikata haka. Amma shin ya ce anzilun nasa manazilahum, muka ce bai inganta ba. Ba kanka magana ta riga ta kare. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قدم عيينة بن حصن فنزل على ابن أخيه الحر بن قيس، وكان من النفر الذي يدنيهم عمر رضي الله عنه، وكان القراء أصحاب مجلس عمر ومشاوريه ومشاورته، كهولا كانوا أو شبانا. فقال عيينة لابن أخيه: يا ابن أخي، لك وجه عند هذا الأمير، فاستأذن لي عليه. فاستأذن له، فأذن له عمر رضي الله عنه. فلما دخل قال: هي يا ابن الخطاب، فوالله ما تعطينا الجزل ولا تحكم فينا بالعدل. فغضب عمر رضي الله عنه حتى هم أن يوقع به، فقال له الحر: يا أمير المؤمنين، إن الله تعالى قال لنبيه صلى الله عليه وآله وسلم: خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين، وإن هذا من الجاهلين. والله ما جاوزها عمر حين تلاها عليه، وكان وقافا عند كتاب الله تعالى. رواه البخاري. Wannan abun ba za ku ɗan rage wani sai nake jin tayi mun ƙara da yawa. Wa ibn Abbas radiyallahu anhu, an karɓo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da a gare shi.
Amin.
Kala Abdullahi dan Abbas ya ce qadima Uyayna ibn Hisn, wani mutum mai suna Uyayna ibn Hisn ya zo. Wato wannan ya nuna shi ba mazaunin cikin Madina ba ne, ya zo cikin Madina ko ya zo cikin garin da Umar ɗan Khattab ke. Fa nazala ala ibn akhi, sai ya sauka a wurin dan dan uwansa, yana da dan wa ko dan kane mai suna Al-Hurr ibn Qais. Sai shi Uyayna ibn Hisn ya sauka a wurin Al-Hurr ibn Qais wanda ke dan dan uwansa ne. Wa kana min an-nafar alladhi yudnihim Umar radiyallahu anhu. Shi ko Al-Hurr ibn Qais yana cikin adadin mutanen da Umar ke kusanto da su. Wato kenan wannan ya nuna ba kowa da kowa ake kusantowa ba, ana kusanto da waɗansu, waɗansu ba a kusanto da su. Yanzu a ce idan an tashi daga masallaci za mu yi shawara, shikenan sai kowa sai an gayyace shi. Akwai ahlul mashurati, Wanda lalle da su ya kamata a yi shawara. Akwai kuma sauran wanda sai dai a ba su umarni su zartar. A duk duniya haka ya kamata a yi. In an yi wani abu ba wannan bako, za a samu rashin tsari. In ya kasance da kowa za a yi shawara, to za a yi barbabiya a cikin rayuwa. Ina fata an fahimta. Yana cikin waɗanda Umar ke kusanto su. Wa kana al-qurra'u ashab majlis Umar. Dama makaranta su ne ma'abota majalisar Umar dan Khattab, su ne ƴan cabinet ɗinsa, su ne ƴan majalisar Umar dan Khattab makaranta. Idan sun ce al-qurra a da, ba sa nufin gargawa da suka haddace Qur'ani kadai. A'a, sun haddace Qur'ani, sun kuma san ma'anarsa. Sun haddace Qur'ani, sun san hadisi, sun san fiqh, sun san annasikh wal mansukh, sun san asbabun nuzul, sun san me aka yi umarni a wancan lokaci na da. Idan an ce al-qurra'u, ba wai ana nufin mahaddata kadai ba, ana nufin waɗanda suke sun haddace Qur'ani, sun kuma san ma'anoninsa, sun san fiqhunsa, sun san kamar dai da na faɗa a baya, sun san annasikh wal mansukh ɗinsa. Ina fata mun fahimta. To wannan istilahi ne. Daga baya sai ya zo ana cewa al-fuqaha, wato ana nufin sun haɗa biyu, Qur'ani da sanin fiqhu da sauransu. Amma da an ce qurra'u lokacin sahabbai, ana nufin kawai masana. To al-qurra'u su ne sai kasance yan majalisar Umar dan Khattab, abokanan shawararsa wajen gudanar da gwamnati. Duk abin da ya taso wa ƙasa a siyasa da tattalin arziki da kowane irin abu, su yake nema shawara. Wato wannan me yake nuna mana? Umar dan Khattab, baka tuna, shugaba ne ba na ƙasa mai kamar Najeriya ko ƙasa mai kamar Nijar ko America ko Saudiya ba, duniyar musulunci gaba ɗaya a lokacin tana ƙarƙashin kulawarsa. Amma su wane ne 'yan majalisarsa, executive members da ake tattaunawa da su kan duk abin da ya tattaunawa da su ne wa al-qurra. To wannan sai ke nuna maka in dai mutum ya karanci Alqur'ani kyakkyawar karanta, ba wai karatu kaɗai ba, tare da sanin ma'ana, to kuma dole ya san siyasar duniya. Sai dai gidaje ne kawai ya karanta, ya rubuta, ya shanye. Amma matuƙar ya karanta, ya san ma'anarsa, yana bibitar ma'anarsa, to ya kamata a tattauna da shi kan abin da ya shafi siyasa, a tattauna da shi kan yadda za a warware matsalar tattalin arzikin ƙasa, a tattauna da shi kan yadda za a yaki talauci, a tattauna da shi kan yadda za a fada da ilimi, a tattauna da shi kan al'amura da dama waɗanda suka shafi gudanar da mulkin ƙasa. Don ga su sunan yan majalisar Umar. Wa kana al-qurra'u ashaba majlisi Umara wa mushawaratihi. Su al-qurra'u ɗin nan su ne yan majalisar Umar, su ne kuma ma'abuta shawararsa. Kuhulan kanu aw shubbana, sun kasance dattijai ne ko samari ne. Dukkan wanda ya sami certificate na haddan Alqur'ani da sanin ma'anarsa, to ya cancanci zama dan majalisar Umar ɗan Khattab, ko min ƙarancin shekarunsa, ko ɗan shekara 17 ne, ko ɗan shekara 20 ne, ballantana ɗan 40, ballantana ɗan 50. Shine ma'anar kuhulan kanu aw shubbana. Fa qala Uyayna li ibn akhihi, sai shi Uyayna ya faɗa wa ɗan ɗan uwansa, wato kenan ya faɗa wa Al-Hurr bin Qais, ya ce: "Ya ibn akhi," ya ce, "ya kai dan dan uwana, laka wajhun inda hadha al-amir, na ga kana da shiga a wurin wannan shugaban, a wurin wannan sarkin." Kaga shi ya zo daga kauye ne, dan uwansa kuma mazaunin gari ne. Sai ke cewa na kana da shiga a wurin shugaba ɗin nan, fasta'zilli alayhi, nema mai izini in je in gaishe ka, nema mun appointment in je in sadu da shi. Fa adina lahu Umar radiyallahu anhu, sai Umar bin Khattab ya nema masa izini. A sai kai fa adina lahu Umar radiyallahu, sai Umar bin Khattab ya ba shi izini cewa ka ce ya zo lokaci kaza. Falamma dakala, yayin da ya shiga wajen Umar bin Khattab, qala, abin da zai fara cewa shine: "Hi ya ibn Khattab." Lafazin hi a larabci da yawa yawon din dauri hi, ha babba da wasu kasa shine hi, hi ya dauri ya ko hi, wato kiyaye kanka, ji tsoron Allah, yi taka tsantsan, Ya ibn al-Khattab, ya kai dan Khattab, fa wallahi ma tu'tina al-jazl, idan ka zo rabo baka babu mai tsoka, wala tahkum fina bil adl, ko baka hukunci tsakaninmu da adalci. Lafazin aljazl a larabce yana nufin kai guda na itace, kai na kirare guda shine aljazl. To amma sai ake amfani da aljazl akan dukkan kyauta mai gwabi, kyauta mai kauri. Yace fa wallahi ina rantsuwa da Allah ma tu'tina aljazl, baka ba mu kyauta mai gwabi gwabi, wala tahkumu fina bil adli, ko baka hukunci tsakaninmu da adalci. Yana shigowa abin da ya faɗa masa kenan. Fa ghadiba Umar radiyallahu anhu, sai Umar dan Khattab yayi fushi hatta hamma an yuqi bihi, har saura kirsi ya auka kan wannan mutumin ya ci gaba da dukan shi ya tasa shi. Fa qala lahu al-Hurr, sai al-Hurr bin Qais ya ce da shi, ya amiral mu'minin, aikin al-qurra'u din ya zo, ya ce ya amiral mu'minin, ya sarkin mummunai, inna Allah ta'ala qala li nabiyhi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ya ce da annabinsa tsira da mutum tabbata gare shi da iyalan gidansa, khudhil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid 'anil jahilin. Khudhil afwa, ka riƙi afwa da rangwame idan an yi maka ba daidai ba, wa'mur bil urfi, ka rinka umarni da kyakkyawan al'amari, wa a'rid 'anil jahilin, ka kawar da kai gabanin jahilai in sun maka wauta kar ka mayar da martani. Wa inna hadha min al-jahilina, wannan ko yana cikin jahilan, ba gaba da kauye yake, ma'ana ba dan cikin garin Madina ba ne ba, kar mutanen kauye su ce da su nake, ina nufin shi ba dan cikin garin Madina ba ne ba, ko ba haka ba? Dukkan ma asalin mu kai duk kowa dan kauye ne, kowane binni ai asalin sa da ne kauye ne. Wa inna hadha min al-jahilin. Wallahi ma jawazaha Umaru hina talaha alayhi. Marwayacin wannan hadisi Abdullahi dan Abbas ya ce wallahi ma jawazaha Umar, ya ce wallahi Umar bai ƙetare wannan aya ba hina talaha alaihi, lokacin da shi al-Hurr bin Qais ya karanta masa ita. Wa kana waqafan inda kitabillahi ta'ala, dama Umar mai tsayawa ne inda littafin Allah ya tsayar da shi. Cik in littafin Allah ya tsaya to zai tsaya. Wato kaga shi ya zafuta yayi fushi amma bai ɗauki mataki a kai ba. To kaga amfanin fadawa kenan in sun zanto alqurra'u, amfanin yan kabinet kenan na gidan gwamnati in sun zanto alqurra'u. Amma idan ya kasance masu fushi da fushin wani ne, kaga Umar din yayi fushi bai ra'ayi ba ma ƙara zuga shi ba, ai za su ci gaba da tasa wannan mutumin ne kafin ma a yi umarni. Ka je fada kan ka fusatar da sarki, ai kama ka san wani dashi ka je ka ciwo wa kanka. To wannan wato yadda ake son shugabanni su jawo malamai kusa da su kenan. Abin nufi da malamai masana addini waɗanda suke masu tsoron Allah, ba wai kowane malami ba. Kuma ja kusa da su ba su zama yaranka ba. A yau ko da an ɗauke ka a matsayin wato malami a fada, ko malami a wurin gwamna, ko malami a wurin chairman na local government, ko a wurin hakimi, fadanci ake yi. Mun ga waɗanda suke da sunan malamai kuma an ba su mukami na malamai, amma sun karɓe aikin yan security da aikin kowa da kowa ma, da aikin yan protocol ma. Sai ga kujerar da gwamna zai zauna, wani mai ba da shawara kan harkokin addini yake gyara ta. To dan Allah shawara zai bayar game da addini? Aikin yan protocol ne ba, aikin yan security ne ba. Domin in aka samu ba su je sun lura da kujerar ba, a sai kafa ta ɗaya ba ta da kyau, ya kasance gwamna ko mai ko wani shugaba ya zauna ta zame da shi, wa za a kama da laifi? Mai ba da shawara kan harkar addini ko yan protocol da yan security? To amma ya karɓe aikin su gaba ɗaya, to ya zai ba da shawara game da addini ya ji? To kaga wannan shine abin da ya lalata mana shugabanci a nan ƙasar. Waɗanda suke kusa da shugabanni ba masu tsoron Allah ba ne ba. Ko shugaba na son alkhairi baya samun agazawa daga waɗanda suke kusa da shi. Ko shugaba zai yi sharri baya samun a yi ja'in ja a ce bai kamata ba daga wajen wanda suke kusa da shi. Kawai kallo ake bai yake so sai a dora shi a kai. Kai hasali ma in zai yi alkhairi sai a hana shi, in zai sharri kuma sai a dora shi a kai. To shi yasa shugabanci bai lalace mana.
Kuma shi yasa za mu daɗe ba zanto kurar baya a cikin al'umma, mu musulman wannan ƙasa, saboda babu shugabanci. Duk al'ummar da ba ta da shugabanci ko ba za ta iya dorewa ba. La yasluhu an-nasu fawda la salata lahum wa la salata idza juhaluhum sadu. Babu yanda za a yi mutane har kawai a hargitse babu shugabanci ya kasance su gyaru su inganta, ba zai yiwu ba. In ko waɗanda ba su san addini ba ne suka wuce gaba, kuma babu wanda ya san addini kusa da su da zai faɗakar da su su ji, to babu yanda za a yi kuma a ce an samu shugaba. Ya zanto shugaba na da shi ya babu. Allah rufa mana asiri.
Amin.
Wa ana bi Sa'id Samura bin Jundub radiyallahu anhu qala: لقد كنت على عهد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم غلاما، فكنت أحفظ عنه، وما يمنعني من القول إلا أن هاهنا رجالا هم أسن مني. متفق عليه. Ya kamata a cikin hadisin da muka karanta mu ga menene dangantakar hadisin da babin, tun da yana magana akan babin wa girmama malamai da ma'abuta falala. To a cikin hadisin menene mahallin shafi cikin wancan hadisi na Abdullahi dan Abbas? To haka din ne, amma ba za mu ce matsayin Hurr bin Qais shi kadai ba, matsayin alqurra ta yadda Umar ya jawo shi kusa da shi ba tare da lura da yawan shekarunsu ba. In samari ne ma, in ma waye dai, in dai mutum yana cikin qari'i to su ne a kusa. Wannan ya nuna kenan ana girma mutum saboda wannan matsayin da yake da shi na ilimi. Wannan hadisi na Abu Sa'id Samura bin Jundub radiyallahu anhu qala, ya ce: laqad kuntu ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hakika na kasance a lokacin manzon Allah tsira da mutum tabbata gare shi, gulaman, ina yaro ƙarami, fa kuntu ahfazu anhu, sai na kasance ina yawan haddace duk abin da na ji manzon Allah ya faɗa. Fa ma yamna'uni min alqawli, in an zo ana tattaunawa wa ya haddace kaza, wa ya riƙe kaza, ba abin da yake hana ni yin magana illa anna ha huna rijalan, sai na ga a wurin akwai mazaje manya, hum asannu minni, sun fi ni shekaru, sai in kame baki na in yi shiru, ko na sani ba na magana. Kuna ji da kyau? Yana yaro ƙarami a lokacin manzo Allah, yawanci da abin da manzo Allah ya faɗa zai haddace. To idan an zo ana muzakara, idan an zo ana kacici kacici, sahabbai suna tattauna kan waɗansu matsaloli na addini, ko ana neman wa ya haddace kaza, wa ya haddace kaza, yana ji gashi fa ya haddace, amma yana ganin ga manya wanda sun fi shekaru ba su ce ba, bai kamata ya fara yin magana ba, sai ya shiru. Wannan kawai ya hana shi magana. A ga ladabi ke da yanzu. Za ga irin wannan ladabi yanzu duk babu shi. To irin wannan ladabi yanzu babu shi. Dukkan wanda ya taso ya san cewa dai yawanci iyayenmu a irin wannan nahiya tamu a da shekaru 20 da kaza baya, shekaru 30 baya, yawanci idan manya suna magana da ka sa baki za ga an kalle ka, da an kalle ka san me aka ce, ka san me aka ce, kallon kawai ka san me aka ce, ma'ana tsaya daidai matsayarka. To amma yanzu babu wannan, babu wannan ko alama. Yanzu yaro dan ƙarami, saboda al'adar turawa ta shigo cikin mu, yaro dan ƙarami dan shekara 4 ko 5, baba zai magana ce baba kariya kake, kuma uban yayi dariya. Sai ta riga ta wuce go, wallahi baba kariya kake baba, saboda al'adar turawa ta riga ta shigo cikin mu. Ta ce ma ya waye, to ina da na amfani wannan wata irin wayewa ce kenan. Rufa mana asiri. وعن انس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم: ما اكرم شاب شيخا لسنه الا قيض الله له من يكرمه عند سنه. Wannan hadisi an karbo daga Anas dan Malik, Allah ya kare da gare shi, ya ce manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce: ma akrama shabun shaykhan lisinni, ba yanda za a yi wani saurayi ya girmama wani mai shekaru saboda shekarunsa, illa qayyada Allahu lahu man yukrimuhu inda sinni, face shi ma sai Allah ya bashi wanda zai girmama shi lokacin da ya manyanta. Ma'ana idan an samu wani saurayi ya girmama wani dattijo saboda shekarun dattijan, to shi ma wannan saurayin Allah zai bashi wanda zai girmama shi idan nasa shekarun sun zo.
Idan ya manyanta, haka hadisin yake nufi. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun garib, hadisi na zaifi. An gane ku? To a taƙaice dai a cikin wannan babi mun fahimci wato ladabi na zaman tare, na girmama manya, na girmama masu ilimi, na girmama masu falala. Babi na.